Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Cikakken jawabin ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi daga shigowarsa Najeriya. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Jam'iyyar APC da magoya bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cike suke da murna dawowar ɗan takarar tasu. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shigo Najeriya bayan ya shafe tsawon kwanaki 12 yana zaune a birnin London. Ana sa dawowarsa ɗan takarar jam'iyyar mai mulki ya sa APC ta shiga neman zaɓen 2023 gadan-gadan. Jirgin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai neman kujerar shugaban ƙasa a Najeriya ya dira babban filin sauka da tashin jiragen sama da ke garin Abuja. Da yake jawabi bayan isowarsa, ɗan siyasar ya tabbatarwa mutane ƙasar nan cewa abin fatansu ya dawo bayan jama'a sun fara cire rai da tsammani. Jaridar Vanguard ta rahoto tsohon gwamnan na jihar Legas yana cewa ya yi murnar dawowa ƙasarsa ta gado tare da kira na musamman ga 'yan Najeriya. A wani bidiyo da yake kafafen sada zumunta, an ji Bola Tinubu yana cewa ya dawo da ƙarfinsa, tafiyar ta yi kyau sosai, na ji daɗin hutu na kuma ina farin cikin dawowa ƙasata. Ya ƙara da cewa mutanen Najeriya su sa tsammani, ganin basira wajen tunani da taɓuka aiki. 'Yan Najeriya su sa ran cewa taimakon da suke buƙata ya zo gare su. Fatan da ake da shi wanda ya kusa kuɓucewa ya dawo. Kamar yadda ya faɗa, ya ce, "Na dawo da ƙarfina," in ji shi Bola Ahmed Tinubu. A jawabinsa an rahoto Tinubu yana kira ga al'umma su zama masu kishin ƙasarsu, su daina faɗar mummunar abubuwa a game da halin da Najeriya take ciki. Ɗan siyasar ya ce idan ana buƙatar a gina ƙasar ne, to shi magini ne. Haka zalika ya ce idan gyara ne ƙasar take buƙata, shi ƙwararren mai gyaran gini ne. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, sannan ku da jimurin saurare, a huta lafiya. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, sannan ku da jimurin saurare, a huta lafiya.